Masu kallon mu, barkan mu da warhaka. Ni Usman S. Muhammad ke muku barkan kasancewa tare da ni a cikin wani sabon shirin Duniyar Matasa. Wato shirin Duniyar Matasa har kullum dai ba ku manta ba, shiri ne wanda yake zaƙulo muku matasa waɗanda suka yi fice kuma waɗanda suke daga ɓangarori daban-daban na kuma shekaru daban-daban domin gano hanyoyin da suka bi na wurin cimma wani buri a rayuwarsu da kuma hanyar da suke bi. A wannan satin muna tare da shahararriya kuma fitacciya wanda zan so ya zama na gabatar da ita da bakina, to amma saboda al'adan wannan shiri zan tsaya domin ita ne za ta gabatar da sunanta da bakinta domin ku ji lallai wannan shirin yau kuma da wane ne muke a cikin wannan shirin. Baƙuwarmu, ku za ki sanar da masu saurare da kallon mu a wannan shirin, shin wace ce muke tare da ita a yau?
Mm. To, assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Sunana dai Fatima Abba, wanda aka fi sani na da Fresh and Fluffy Cakes.
To, Malama Fatima Abba, muna miki barkan kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin Duniyar Matasa.
Eh. Mm. To, barkan ka dai.
To, masha Allah, lafiya ƙalau, madalla.
Ya aiki duka? Mm.
To, masu kallon mu, za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan. A bisa al'adan wannan shiri, kamar yadda muke yi har kullum, za mu so ya zama cewa bayan gabatar da sunanki da kika yi, ki faɗa ma masu kallon mu mu ji ke 'yar asalin ina ne kuma mazauniyar ina ne.
Mm. To, ni dai sunana dai Fatima Abba.
Na'am.
An haife ni a Kaduna, amma ni Shuwa Arab ce.
Mm.
Babana Shuwa ne, mahaifiyata kuma Bakatsiniya ce.
Hmm. Okay.
Eh, eh. To ina nan Kaduna, na yi aure, ina zama a Gamji Gate, Shooting Range, Kabala ba.
Mm. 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 To, masha Allah.
Eh.
To, alhamdulillahi, muna ƙara miki barkan kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin, muna miki barka da zuwa.
Eh, eh. Mm. Ayya. Eh. To sannu.
Yauwa.
Yauwa.
To, duk da dai kin faɗa ɗan kamar laƙani, kuma al'adan shirin akwai abubuwan da ake tambaya masu kama da haka.
Mm. Eh. Mm.
To, a kamar yadda muka sani kuma muka saba, duk wani matashi ko matashiya, cikanka ko cikanki matashiya yana daga irin aikin da kike yi.
Mm.
Zai iya zama kama daga ko aiki ne ya danganta, ko business ne, ko aikin gwamnati ne, ko wani sana'a ko wani abu.
Mm, mm.
To, ke za ki iya gaya mana to a wane ɓangare ke kika, a wane ɓangare kike misali, me kike yi?
Mm. Ok, a yanzu haka? Eh.
Eh, kamar wane aiki kike yi ke naki?
Mm, mm, mm. To gaskiya ina ayyuka da dama.
Yauwa.
Ina yi da dama. Abin da na fara tun farko, kaman da zan yi aure, ka san al'adan Hausawa za a kai maka kayan ɗaki kaza kaza.
Mm.
To sai mama na ta kira ni ta ce mun ba za ta kai min abun da ba na so ba. Mu je in zazzaɓi kayan da nike so.
Eh. Kike so. Mm.
So sai na je na zazzaɓa, aka min abun da raina yake so. Aka yi aure, aka kai mun, aka gyara mun ɗakina yayi kyau.
Masha Allah. Mm.
To mutane 'yan zuwa ganin gida sai suka dinga cewa, "Yaya aka yi kika yi haka?
Mm.
Labulen ki kaza, inda kika gyara wurin." Eh.
Eh.
So daga nan sai suka bani ƙarfin gwiwan cewa in fara gyaran gida.
Okay.
Yes, abun da na fara kenan.
Wato kaman decoration kenan?
Sosai, intero.
Na'am. Eh.
So sai ban manta wani ya fara ya kira ni, aka bani gida ba tare da an sa mishi komai ba.
Mm.
Ni na kai masu fenti. Aka yi fenti, aka gyara, aka sassaka wallpapers na su frames haka dai, kayan kwalliya.
Mm.
Na ba su tsarin gado da kujeru haka aka sa.
Mm. Eh.
A'a, kafin nan in gaya maka wata ta zo gidan shi ma aka ce ai wancan ce ta yi Fatima.
Mm.
Na ɗan faffara dai haka dai ɗaya, biyu, uku. To can dai kuma na zo na zauna kuma ban yi, na gaji saboda aiki.
Mm.
Ka san it's not easy.
Eh.
So da na zo na yi aure ina ta ƙiuya ni ai na bari kaza kaza, na dai bar yin business ɗin ma dai bayan na yi intero ɗin kenan.
Mm. Okay.
Sai aka ce min wata ƙawata ta zo take cewa ke kina da sana'a hannu amma ba kya sanyi.
Mm. Mm.
Wai meye ne yake damun ki? Na ce ke ni wallahi kin san aikin abinci gajiya ka eh da wuya.
Da wuya.
Tana ta mun faɗa fa. Na ce to tsaya, tsaya, tsaya dai in kai ɗan faffara.
Mm. Mm.
Kaman wasa na fara ɗan cake ɗina haka. Wallahi a zo a siya, A yi order birthday haka. Sai kuma na fara abinci, both abinci da kai cakes ɗin.
Okay.
Eh, snacks. Kaman wasa shi ma aka fara kira na biki, za a yi biki, za ki ba mu for mutum 300, 400, before you know. Ina ci yes.
Ana ta making order.
Ana ta order.
Okay.
To har ya kai ga daga order nan kuma abincin, muna abincin biki, mu je a yi serving kamfani suna kira na asibiti irin manyan manyan gu haka. Zan ba su abinci, kalacen safe haka, lunch duka ina babbasu. So daga nan kuma sai ƙawayena suka ta encouraging mutane ma dai irin waya, me yasa baki decoration, ki gyara kujeru, ki gyara wurin amarya irin kamu haka. Habawa shi ma kawai sai na fara kaman wasa.
Eh.
To ka ji dai inda abubuwa eh eh eh.
Yanda abu eh. To, ɗazun nan da kike bayani akwai tambayan da na ce miki dama ina da shi.
To.
Dangane da kaman shi wannan wanda kika fara da shi, wato interior deco da kika fice tun daga lokacin aurenki haka.
Interior deco deco eh. Eh,
To ke kina ganin kaman a ta dalilin yaya ne ya zama cewa kaman kin iya wannan abun? Shin kaman wani baiwa ne interior deco?
To gaskiya karambani ne da ni. Gaskiya duk abin da na kai tun farko, tun ina gida ma ina yarinya, ina 'yan mata ma dai.
Misali.
In zan kai ɗinki zan samu fefa da biro in zana. Ga ɗinkin da yes, in na zana sai in kai ma tela na in ce mata ni gashi inda nake yes, kuma sai ta bi min.
Okay. Eh. Ga abin da kike so. Okay.
So daga baya duk irin wani in fact kayan gidan in ka gansu za ka yi ma ƙyalle ne an rataye a can an jera wannan kaza. Wallahi sai ya ba da ma'ana. So ina da karambani kuma in na yi sai ka ji kowa ya taso yana kai yayi yayi yayi.
Ya yaba. Eh.
To gaskiya bai wannan kan a nan kan alhamdulillah ina yi sosai wallahi.
Wato, kina da wani abu da ake ce ma taste kenan. Tun kina ƙaramanki kina da taste, kina da yanda kike so.
Sosai, a'a ina da shi. Gaskiya ina da shi, ban yadda ma in ga abu yayi irin yawan nan ba.
Eh. Na gane.
A'a.
Eh.
In na gan shi to duk sanda nike sai in ja baya sai in je for wa eh haka nike eh sai ka ga ya ba daban ma sai ai ta kai wallahi ikon Allah gashi yayi kyau yayi kaza.
Mm, mm. So sai ki haɗa wannan, ki haɗa wannan sai ki ga yayi kuma.
Daga nan dai wallahi.
Kuma yanzu harkan catering, a harkan deco ya bunƙasa sosai misali.
Kai ina yi sosai. Duka ya bunƙasa gaskiya muna yi.
Okay. To, to shi harkan catering duk da dai kin kaman kin ɗan yi bayani kin nuna kamar daga wurin mamanki.
Mm, mm, mm.
Mene ne ya sa miki son shi catering har kika tsinci kanki a catering?
Jini ne gaskiya. Gaskiya Allah ne, wallahi Allah ne.
Eh.
Ban taɓa ji ina son abun ba saboda muna facing challenge.
To fa.
Yes, ka san abinci wani zai gaya maka maganan da wallahi ba shi ya baka aikin nan ba amma kawai ya ƙure ka ne ko yayi ka gane?
Okay. Mm. Mm.
Ka san a ce ciyar da mutum 1000, ciyar da mutum 100, 300, 500 kuma duk a kanka ake jira ka je ka dafa ka dawo ka zo ka raba.
Mm. Gaskiya ne. Mm, mm, mm.
Ka san wallahi in zan yi biki ina ji sai na kai sati ɗaya ina ji da an gama in na dinga wani salati ina Allah na gode maka za a zo ana Hajiya aikinki yayi kyau, Hajiya na gode kaza kaza.
Eh. Eh. Allah sarki.
To wallahi tension ne. So sai sa abun bai taɓa burge ni ba amma Allah in ya tsaga maka gashi abun da kai za eh yauwa to shine amma shi ma akwai lada sai sa na yi kwaɗayin in ci gaba ɗin.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Saboda a ci ma a ji daɗi a yaba arziki ne.
Mm. Gaskiya ne. Kuma gashi abin ya karɓi misali zai zama har garuruwa ma ana zuwa a je nan aje can.
Gaskiya. Mm. Sosai fa muna yi, mukan je, mukan je in ka kira mu za a je za a yi maka, za a yi kuma a dawo lafiya haka gaskiya.
Mm. Mm. To kin a wurin gabatar da kanki akwai abin da kika faɗa kika ce fresh and fluffy.
Mm.
To na san duk da dai misali ma ke fitacciya ce kuma shahararriya ta ɓangaren abin da ya shafi aikinki ko kuma sana'anki ko in ce kasuwancinki an san ki akan haka.
Mm. Mm, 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 mm.
To amma a ƙa'ida yana da kyau a yi bayani tunda mun shiga duniyanki ne.
Gaskiya.
Wannan shiri na Duniyar Matasa muna cikin duniyanki ne.
Mm.
So za mu so mu ji shin ta ina aka samu wannan fresh and fluffy ko menene fresh and fluffy misali?
To gaskiya shi wannan suna
Mm.
Da ka san akan yawan sai a haɗa sunan miji da sunan 'ya'ya sai a sa sunan kamfani. To da na yi ta bi, na ga nawa bai yi ba. Nawa bai yi ba da kuma idea. Ƙawa haka a ce me turo min suna kaza, still dai ni dai bai kai mun ba kwata-kwata time ɗin nan. So sai na gane cewa ni fa abu in ba da zafin shi ba ko yau yau ka yi ya wuce gobe, wallahi ba zan ci ba. Haka nike. Na fi son abu ya shine fresh ɗin in dai ji shi fresh ko biredi ne ban yadda.
Okay, kina da
Yauwa ka ban yau gobe wallahi ba zan ci ba.
Wato taste ɗinkin dai ba wai a ido har da abu abinci da sha.
Ina da a'a. Hadda abinci in dai ba mai inganci yalyam mai kyau da zafin shi ko da wannan, to ka ji inda wannan suna ya biyo.
Okay.
Sai aka fara Fresh and Fluffy, sai na ƙara cakes. Watan da fannin kawai na ɗauka cakes zan yi kawai. Sai kuma Allah ya shigo min da abinci gaba ɗaya.
So yanzu aka ce Fresh and Fluffy ya tsaya ga abubuwan da ya shafi kamar Okay.
Eh. Duka, yes. Eh, duka ne.
To shi kuma na interior deco ɗin fa?
Intero ban canza ba, the same sunan ne.
Shi ma tunda dai kin yi fice a an san a haɗe.
Eh, tun da na fice an san sunan, to sai sa na ga canza kuma zai zame min aiki.
Ina gane.
So yanzu da an gani mutane ma most of sunana yanzu zaka ji ana Mommy Fresh, Mommy Fresh haka suke ce mun.
Wato Fresh and Fluffy. Okay. Eh.
So na ga kuma in dawo in canza suna zai ba da wani aiki.
Mm. No, a ai abin da na fahimta ma, wato kina nufin kamar ya zama package kenan. Tunda yawanci yauwa, eh, tunda abin biki.
Eh, eh, package ne duk a under Fresh and Fluffy ɗin ne. Kaga tana ba da intero, tana ba da su abin gida haka ko ka gane fannin, to dai still dai sunan dai shine ɗin.
So alhamdulillah. Idan aka dawo ta misali a ce shi ɓangaren wannan sana'an da kike gudanarwa ko kuma business, kaman wasu nasarori ne kike ganin kin samu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da zan ce ma Allah sai dai in ce mashi na gode. Wallahi na gode da addu'an uwa da support na miji ya kai ni wuraren da wallahi ni kaina mamaki nike.
Eh. Mm.
Nasara kam an ci shi. Ka gane akwai abin da tun irin kana kaman wasa ni dan ni na ɗauka wallahi kawai a yi ne dai irin a kwana biyun nan a tafi, sai na ga before you know na yi nan na yi can, na shishiga wurare, na ba da abinci, an ci abinci, an ci cakes ɗina.
Mm. Eh, eh. Eh. Mm. An ji daɗi.
Wallahi different mutane, ba zan ce ma nasarorin yayi.
Mm.
Wallahi alhamdulillah, na gode.
Mm.
Kwastomomi na kuma su ma ina gode musu dan da ba su bani wannan goyon bayan ba wallahi ba zan kai ko ina ba.
Mm. Mm.
Ba zan kai ba. Yes.
So yanzu in aka ce kamar menene ƙarfin ko ƙwarin gwiwanki da ya sa kike ci gaba da yin wannan sana'a?
Mm.
Za a iya cewa kwastomomi ne ko abubuwan da kike samu ne ko haddasa ko kin riga kin saba saboda mutane kaman irin services ɗin da kike ba su ya riga ya karɓu.
Okay. Mm.
So amma ke kina yi saboda kar ya zama kin sa sun rasa wani abun da suke so.
Mm. Mm.
Menene ke ƙara miki ƙwarin gwiwan yin?
Eh. Gaskiya abin da yake ƙara mun ƙwarin gwiwa, wallahi na ji maganan cewa abinci ciyarwa, kaga duk da kuɗi ake biya na ko, in zan yi aikina gaskiya ina ƙara abu extra da dama.
Mm. Mm.
Saboda ban so a ce na Fresh and Fluffy ta tsaida stand ɗinta in ka gan mu wallahi alhamdulillah.
Ke kaman wasu irin ƙalubale ne kike fuskanta a wurin gudanar da irin sana'o'inki misali?
Ƙalubale shine za ka ga mutum ya zo maka kaman da gaske, zai ɗauki kila kuɗi rabi ya ce maka gashi ki fara.
Mm.
Mu kuma tsakani da Allah catering ya kamata a ajiye maka kuɗinka complete ne, ba zancen wai wani abu, yes.
Part payment ko advance da ake cewa.
Saboda kasuwa ne zan tafi siyayya.
Mm.
A kasuwan zan ce malam bari in baka rabi ko kuwa a'a.
Rabi, eh.
So ya kamata su ba da complete kuɗi, to sai ka ga mutum, ni kuma kunya ne da ni.
Mm.
Zan ji nauyin ki, a'a ki fara kafin a kawo. To wata saboda ƙyashi, dan ni I call that ƙyashi.
Mm.
Wallahi tallahi ƙyashi ne. In dai kina da complete ɗinki mai sa ki biya kawai a yi miki aiki.
Mm. Tunda dai za ki biya.
Eh, kuma za a yi aiki.
Mm.
To ƙalubalen da nike ta sai sa na ce gaskiya za mu ba an san wannan na ma bari bana ansa in baki kawo kuɗinki ba, ba zan yi ba.
Mm.
Akwai wani lokaci da customer na ta kira ni aka yi mata samosa. Aka yi samosan nan aka kashe kuɗi da yawa fa.
Mm.
Wallahi sai kira na tayi wai an fasa.
Kuma to ya za a yi da samosan?
An fasa. Ci muka yi, shikenan.
A'a, eh, lallai wannan babban ƙalubale ne.
Ka gani? Yes.
Mm.
So sai sa yanzu based on order ne, in kika biya in miki abinki ko ƙarfe nawa ne in kin turo.
Mm.
Da kuma ƙalubalen saboda an saba da kai, yanzu sai ka ji mace ta kira ka wallahi within awa ɗaya, birthday cake ne, wallahi tallahi ɗanki ne, da yaudara ɗanki ne yake so, gashi kuma na mance.
Mm.
Tana so ta baki awa 3 haka ko 2.
Mm.
Within time ɗin nan take so har kiyi cake ɗin nan. Kuma cake shi kaga sai ka gasa shi ya huce kafin ka zo ka shafa butter sama.
Mm, mm.
Gaskiya ina facing wannan. Ina facing wannan sosai.
Mm.
Order ba za a ba da shi da wuri ba. Kyan shi irin kwana ɗaya ko kwana 2 za mu samu.
Mm. Ya zama an ba da oda ɗin.
Yes, eh, an biya kuma.
Mm. Eh, a biya, wato a haɗa a biya gaba ɗaya.
A biya, eh, a biya. Wane kaza gobe birthday ɗin ɗana zan samu koko jibi.
Mm.
Nakan samu customers da ke bani sati ɗaya.
Mm. Mm.
Next week fa birthday ɗin kaza.
Mm.
Yaya zan samu? Zan ce haba. Zan duba takarda na date in ga yawan masu wannan ɗin tukuna.
Mm, mm.
In za ki samu zan gaya miki eh. In ba za ki samu ba zan ce to kaza sai time kaza kaza shikenan.
Mm. Mm, mm.
To wannan kam babban babban ƙalubale.
Lallai ko babban ƙalubale ne.
Gaskiya wallahi.
To kamar a ce ta fannin rayuwa, kamar wane abu ne wanda kike gudanar da shi wanda idan kika yi shi kikan ji daɗi ko ya ɗebe miki kewa?
Nake jin daɗi. Gaskiya zama da family ɗina.
Eh.
Yara na ba sosai.
Eh.
Naga sun zagaye ni irin ana ta labarin na. Ka gane su ta tsokana na dan yara na na da tsokana.
Eh.
Wallahi za ka ji suna akwai wata waƙa da kwanaki na ji su suna yi.
Mm.
Yaro na sun je makaranta to sai abokinshi sai ya kawo cake.
Mm. Mm.
Sai ya ba su suka ci. Nashi bai yi ba. Taste ɗin watan yaro na har ya san taste ɗin cake ɗin maman shi.
Mm.
Sai ya dawo gida sai ya kwashe da ya ce, "Mommy, wane kaza ya kawo min cake. Kin ci cake ɗin mommy ba daɗi sai wani sugar." Na ce, "Musin, har ka san taste ɗin wani sugar?" Eh mana. Wallahi ba daɗi.
Yayi zaƙi
Sai na ji kawai ya fara waƙa ya tara ƙannan.
Eh.
"Mamanmu ta iya komai da komai, Mommy Fresh za mu ci donan Mommy Fresh." Suka dinga lissafo min abubuwa na yi dariya na ce kai.
Da kike yi. Eh.
Wallahi suna mamaki yaya mamansu ta iya komai da komai.
Mm.
So ina jin daɗi in na zanna za su ban dariya su ɓata a shirya haka nan muke yi.
Eh. To aka dawo ta misali a ce fannin kamar waƴanda suke yin kamar irin waƙe-waƙen nan, ke kamar wane waƙa ne wani lokaci kike da ra'ayin ko ki saurara ko don ɗebe kewa ko ki tuna miki da wani abu?
Kai, ka san yanayin aikinmu ni akwai waƙa ma kai bani da time.
Eh.
Wallahi in na dawo na gaji. Ko kala wallahi bani da shi, ba zan ce maka ga wanda nike so nike jin daɗi ba.
Babu lokaci. Mm.
Wallahi bani da shi. I'm always busy ne in ka lura da ni.
Ke eh to.
Ga yara ka dawo gida ka gaji.
Mm, su wannan fina-finan ma duk ba ruwan ki da su.
Gaskiya fina-finai nakan ɗan kalla Hausa.
Eh.
Ina ɗan wannan program ɗin su ɗan daɗin ko wannan yana ɗan bani dariya.
Eh.
To su ne nike kallo.
Kike ɗan kallo.
Shi ma yanzu na gaji ma wataran ban kallo wataran.
Akwai abin da ni yake ta misali ɗan kaman ko ɗaure man kai.
Mm,
Kaman in za ki gudanar da aikinki na su wannan abun da ake magana na su order ɗin nan, na san abu ne wanda yake ƙila misali za a ce da cin rai ko da wahala.
mm. Eh, abincin.
Ke aiki in kika sa shi, yaya kike yi ya zama aikin ya miki sauƙi?
Gaskiya bani da ƙiuya.
Ke in dai zaki
Na cire ƙiuya na yadda bani da shi. In dai aka ce order ne to wallahi zan kwana da shi. Zan kwana da shi.
Zaki tayi.
Yes, zan kwana da shi. To na riga kila gobe zan yi, to yau zan fara ko tankaɗe fulawa ɗina.
Mm. Mm.
Zan haɗa siga, zan ɗebi robobin da dai nike buƙata, zan jejjera kayan aikina in fara har haɗa su dai saboda kar su rikice min.
Mm. Misali. Mm.
Matsala na kuma ɗaya ban so a sa mun hannu idan ina cake.
Mm, kin fi so ki yi da kanki.
Ni eh.
Mm.
To za ka ga dai an dai ɗan tsaya ana cewa "Mummy kawo bari in samu yanzu," in ce a'a tsaya dai.
Mm. Ya ɗan tai.
Suna ɗan tattaimaka min wurin eh bari a'a ban yarda da wannan ba.
Mm, bari bari a kwaɓa miki fulawa. Duk ba kya so? A'a, ai.
Da kaina nake yi.
Okay.
To kamar in zan yi haka ko da safe, to asuba in na yi sallah na gama da abubuwan da zan yi, to sai in fara.
Mm. Mm.
To ba zan yi bacci ba wannan time ɗin. Zan gama gasa abuna, in ya fito na karya na gama sai in je. Ka san dole sai da hutu fa.
Mm.
Dole ana huta. To in na gama sai in je in kwanta. Zan jira shi ya huce shi ma in bashi time ɗin shi, sai in dawo sai in kulle.
Mm.
Kuma nan da nan a rana ina cake huɗu, biyar, shidda ina yi a rana, in a day.
Mm. Mm.
Zan yi ni kaɗai kuma.
Mm.
Ni kaɗai ina yi.
Mm. To kin ɗan yi magana kaɗan, kawai zan so ki ɗan faɗaɗa a taƙaice na maganan kamar ke me kike ganin sirrin nasaranki?
Mm. Mm. Riƙe gaskiya a sana'a wallahi amana ɗaya ne.
Yauwa. Eh, wato amana shi ma ya zama masu gaskiya.
Eh, in dai akwai amana, za ki bani aiki zan miki aiki.
Mm. Mm.
Abinci zai rage ko nama.
Mm.
Abin da nike kafin mu tafi za muyi aikin abincinmu mu gama za a sama kowa ya ci.
Mm.
Kun ƙoshi?
Mm.
Kun ƙoshi, za a ciccire a ba ma kowa a nan wurin. In muka tafi kar ku ɗaukan ma mutane abunsu. Amana ne kuma mun ci namu na ci a nan wurin.
Mm.
So in muka je muka gama abinci ya rage saura ko kula nawa ne ko kula nawa ne naman ki, zan kira ki da kika ba aiki in miƙa miki sauran abincinki.
Mm. Mm. Wato waƴannan abun da kike kina ganin suna daga cikin sirrin samun nasaranki.
Haka nake. Gaskiya ina ga a hadda shi.
Mm. To ai abu ne mai kyau.
Ban iya in kwashe ba gaskiya, ban ga dalilin da za a baka aiki ba kai ka dafa kuma wai ka zo da shi nan wurin kuma ka koma.
Mm. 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 To in aka zo gaskiya ne, in aka zo maganan matasa, kamar yanzu a misali a ce matasa na ƙasan nan ma misali a ce wanda aka sani, menene suke yi matasa, wane ƙoƙari suke yi wanda za ki iya cewa ke suna burge ki?
Ai ba kai daidai ba. Mm. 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 Akwai matasan da suke burge ni. Ai ka san ba gaba ɗaya ba ne ba.
Mm.
Wasu ragwaye ne ba su son su ba su so su amfani da kansu balle har a amfana da su.
Mm. Mm. Mm.
Ina ba da misali a wurin ɓangare na ma'aikata na gaskiya suna ƙoƙari.
Mm. Mm. Eh.
Suna yi sosai.
Mm, to.
Suna ƙoƙari saboda sun cire ƙiuya.
Mm.
Sun cire ƙiuya saboda akwai one of wanda yake min aiki.
Mm.
Akwai lokacin da maman shi ta kira ni ta ce lokacin sallah ne.
Mm.
Sai take ce min yau fa an mana cake, mun ci cake.
Mm.
Sai na ta mamaki na ce mata yayi kyau ya tashi. Ta ce wallahi zo ki ji santi ban taɓa ɗauka yana lura da abin da nike yi ba eh.
Kike yi ba har ya gane ya iya haka.
Wallahi tallahi sai ga cake ya yi shi yayi kyau yayi daɗi. To na yi alfahari da wannan.
Mm. Mm.
Da kuma matasanmu yawancinsu suna da raina riba.
Ita wane hanya ne kike ganin wane irin gudunmuwa ne kike ba ma ko al'umma ko a ce kamar society haka na wurin bunƙasansa, ke ta ya ne kike taimakon mutane?
Mm, mm, mm. To gaskiya a nan ƙoƙarin da nike ta yi ina ɗan ɗaukan ma'aikata, ina kuma ɗaukan masu koyo su zo su koya.
Mm. Mm. Oh, kina koyarwa?
Ina koyarwa, ina koyarwa.
Mm.
So yawancinsu ina jan youth ɗin su zo.
Mm.
In suka koya su ma sai ina ɗaura su a kan hanya, gashi gashi inda za ku yi ku fara samun kwastomomi har a fara zuwa.
Wato ki to ke ba kya gudun kamar yadda wasu ke tunani cewa in ka ɗora wani akan sana'a ya zo ya zama shine kuma yake samun amfani, ko ke wannan bai dame ki ba?
To ai wannan wallahi, wallahi ina ba ma duk masu sana'a da masu aiki, wallahi ka cire wannan rabonka a rayuwa ba zai taɓa wuce ka ba.
Mm. Mm.
Abin da na yadda da shi kenan. Ni student in na koya miki ma ina siyan abu saboda in ba su goyon baya.
Mm.
Ina cake, ina snacks amma zan kira ki in yi order wurinki.
Mm. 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 Ta wane hanya kike ganin cewa gwamnati ya kamata ya zama sun ƙara taimaka ma matasa na wurin ko samun aikin yi ko wani abu?
Gaskiya gwamnati Muna da buƙatan su sosai wallahi.
Yauwa, to ta me kaman
Gwamnati, buƙatan da muke muna da ni abin da ya burge ni yanzu gaskiya, ka san da ana zaman banzan nan sosai, wallahi yanzu youth ɗinmu maza da mata gaskiya ana yi.
Sun tashi tsaye.
Za ka ga ko yaya ne ɗin dai wannan na ɗan ɗinki, wancan kunun aya, ba ka ga abin da ya burge ni yanzu gullisuwa, tuwon madara an yi packaging ɗin shi, ka gane, daddawa ma da ba a so yanzu za a yi packaging ɗin shi, za a wannan, ka ga duk an gane an ci gaba yanzun.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
An ci gaba sosai. To gwamnati don Allah su tallafa mana, tallafin da muke nema tun da mu muna da zuciyar nema. Kyan shi su ba mu aiki ko su kai samu kaman gu haka a ce youth ne an ɗan keɓe mana ɗan shagunan mu haka ɗan daidai daidai iyakan ƙarfin da mutum zai ɗan iya ya kama.
Kamawa. Oh, a dinga fiffitowa da su.
Yauwa, da za su yi mana haka wallahi za su taimake mu sosai. Za mu ji daɗin haka ɗin. A ɗan mana na 'yan talaka, mu ma youth ɗinmu suna tasowa, suna ɗan ansan shaguna haka su ɗan tallata kayansu, hajansu, to za mu so haka.
Eh. Ke maganan kamar su matasa, kamar wane shawara za ki ba su don ganin cewa rayuwansu ya inganta ya fi yanda yake da, ga wani shawara za ki ba su?
Mm. Mm, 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 mm. Eh to gaskiya su ɗan ƙara ɗaura ɗamara. Ɗamaran da za su ɗaura shine a rage bacci, a rage zaman banza, a rage kasala. Wani sai ka ga throughout zai zanna gaba ɗaya ma bai fita ba, bai je shi bacci shi hutu. Ina ce hutun nan sai ka samu kuɗi ne har za ka yi wannan. Sai ka yi hutu ba kwanciyan hankali.
Kuma ka tashi ka nemi na kanka, kuma idan ka ne ka tashi don neman na kanka, Allah zai sa maka hannu kuma za ka samu kuma za ka dace.
Za ka samu, za ka samu sosai. Sosai. Mm, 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 sosai kam. Eh, eh, eh.
To zan so dai ki ƙara faɗa mana abu ɗaya, duk da dai kamar kin faɗa, na ji kamar kin ce menene akwai wani AKA da ake faɗa mana a nan.
Mm.
Banda sunan da aka sani na mutum, sunan da maybe kai fice ko wasu suke kiranka da shi.
Mm, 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 mm.
Menene wannan sunan AKA yanda za a ƙara ji a san wani?
Okay, nickname kenan kuke ce mishi ko mene ne?
Eh. Eh.
To dai gaskiya yanzun an fi kirana da Mommy Fresh.
Okay.
Kowa za ka ji Mommy Fresh, Mommy Fresh. To nickname ɗina kenan yanzu gaskiya.
Eh.
Shi ne.
To alhamdulillahi, Hajiya Fatima Abba, wato wanda aka fi sani da Mommy Fresh kenan.
Mm. Mm, mm. Eh, Mommy Fresh.
Muna matuƙar godiya na kasancewanki tare da mu a cikin wannan shiri na Duniyar Matasa, da fatan za ki koma gidanki lafiya.
To na gode, eh. Mm. Na gode ni ma, na gode, sannun ku.
To masha Allah. To masu kallon mu, duka-duka abin da za mu iya kawo muku kenan. A inda muka tattauna da ita baƙuwar namu na yau, wato ita Hajiya Fatima Abba, wanda aka fi saninta da Mommy Fresh kuma Fresh and Fluffy kenan, da muka shiga duniyanta da muka tattauna tare da ita. Sai kuma ni Usman S. Muhammad S. Sa'usi kenan wanda na jagoranci wannan shirin, nake ce muku ku tare mu sai wani makon. Ku kar ku manta ku ci gaba da liking da subscribing har ma da comment. Mun gode.